Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذ بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara mana ci gaba da wannan karatu namu mai albarka a cikin wannan wata mai albarka. A yau muna 24 ga watan Ramadana, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salamu 2026. Gashi a hankali a hankali muna ta cinye wannan goma na ƙarshe ɗin, wanda wannan kusan ita ce aljuma'atul akhira min shahri Ramadana. Wannan ita ce juma'a na ƙarshe a wannan wata ɗin, wanda wata juma'an da za mu same ta nan gaba kuma wato a cikin watan Shawwal ne. To sai mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala kuma mu ƙara himmatuwa gurin ribata da lokutanmu, domin ba mu san cewa shin Allah dai ƙara maimaita mana wannan shekaran ko kuma Allah ba zai ƙara maimaita mana ba, amma muna fatan ma Allah ya maimaita mana albarkan Annabi Muhammad. Sa'an nan Allah kuma ya ƙara ba mu dama da ikon amfana da wannan sauran kwanakin da suka rage mana masu albarka a cikin wannan wata ɗin. A jiya mun tsaya a aya ta 274. Yau za mu tashi a aya ta 270 da ayoyin da muka karanta baki ɗayansu suna mana bayani ne game da infaƙi da kuma falalan infaƙi da kuma irin alkhairin da ɗan adam yake yi. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Wanda suke ciyar da dukiyansu da dare da rana, a zahiri a ɓoye, to waɗannan suna da wani falala da lada a gurin Ubangijinsu wanda wato ba su da tsoro da firgici ranan da bayi suke tashi, wato ranan alkiyama kenan. To a yau karatunmu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauko mu daga kan maudu'in infaƙi kai tsaye ya kawo mu akan wani maudu'i. Maudu'in nan shine na riba. Saboda alaƙan infaƙi da kasuwanci, tunda daman Allah ya ce ku ciyar dukiyanku, kaga wannan na nuna maka kasuwanci kenan. To kai tsaye kawai sai ayoyinmu da damu tafi yau sai suka ɗauko mu daga maganan infaki sai suka shigo da mu kuma hukunci akan riba. Lamma amara ta'ala bil infaqi min tayyibati ma kasabu, lokacin da Allah ya yi umarni game da a ciyar daga tsarkakan abin da aka samo na dukiya, wa hadda ala sadaqati wa raggaba fil infaqi fi sabilillahi, Allah ya kwadaitar game da sadaka, sa'an nan ya kwadaitar game da ciyarwa a tafarkinsa. To zakara huna ma yuqabilu zalika, a nan kuma Allah sai ya kawo mana abin da yake wato opposite din wancan kenan. A galiban a sunna irin ta Alqur'ani, idan Allah yayi bayanin wani abu, to To Allah zai kawo kishiyan wannan abin, abinda Larabawa suke cewa wa bididdiha tatamayyazul ashiya'u, wato abubuwa ana gane su ne da kishiyoyinsu. To in an kawo maka wannan, to sai a maka bayanin wannan. Misali, in Allah maka bayanin muminai, sai ka ji Allah ya maka bayanin kafirai. Idan Allah maka bayanin halal, sai Allah maka bayanin haram, domin ka fahimci me ake ciki. To shine zakara huna ma yuqabilu zalika wa huwa riba al-kasbul khabis zul wajhi al-khalih al-talih. Anan sai Allah ambata mana riba, menene kuma hukuncin sa. Sa'annan me hukuncin wanda ya ɗauki kuɗi na riba yayi amfani da shi gurin infaki? Sa'annan shi riban karan kansa menene hukuncin sa? Sa'annan kuma yaya yake? Sa'annan yaya ɗan adam da ya kauce wa cin riba a cikin kasuwancinsa? Allah Tabaraka wa ta'ala ke ce mana, alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. A nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala kai tsaye ya ɗauke mu ya tafi da mu zuwa ga ainihin shi, wato gundarin cin riban, sa'annan masu cin riba. In an ce riba a shari'a, wato a luga in an ce riba shine a ƙara wani abu akan wani abu. A shari'a kuma riba shine ziyadatun ala asilil mali ya'kuzu hadda'inu munal mudini muqabilal ajil ko? Wato shine wani abun da da a ba wa mutum bashi, in ya tashi mai da wannan bashin sai a ce ya ƙara wani abu a kai. To wannan abin da aka ƙara a kai ɗin nan ya zama riba. Shine misali abin da ake ce masa interest kenan a bankuna. Mutum ya je ya ci bashin banki, ya ciyo bashin naira miliyan 1, amma kuma da su yi wa'adi da banki, ran da zai mayar da wannan bashin to zai ƙara musu 1,250,000. To shi wannan 250,000 ɗin da yake saman nan shine ake ce masa arriba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsine wa masu cin riba, da shi wanda ya cin da kuma wanda ya san cewa riban ne ya karɓa. Kai da ka ci kasa a dukiyanka, kai ma ka ci haram. Sa'an nan kai ma da ƙasar riban ne ka je ka karɓo don wata maslahanka, sa'an nan kai ma ka ci haram. To shine Allah ke faɗa mana alladhina ya'kuluna riba, wanda suke cin riba, la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-masi. In an zo tashi a kabari ran alkiyama ba sa tashi face sai irin mutumin da shaiɗan ya make shi, wato masu shaiɗani kenan. Misali in an ce maka masu shaiɗani, abin da ake nufi a nan mutumin da aljani ya irin doke shin nan, ka san in ya tashi dai tashi cikin yanayin halin kaman farfadiya ne ko da aka ga yana bige-bige, yana wasu abubuwa na rashin hankali. To haka irin misalin wanda yake cin riba, in an busa ƙaho yawmul mahshari, in ya tashi daga kabari to dai tashi ne a cikin irin wannan halin. Shine alladhina ya'kuluna riba, wanda suke cin dukiyar riba, la yaqumuna, ba sa tashi a kabari, illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-masi, sai irin yanda in shaydan ya bugi mutum ya shafe shi, in ya zo tashi to haka shi ma mai cin riba zai tashi ran alkiyama. Dalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Sabida abin da yasa sun ce wato cinikayya ai irin riba ne, saye da sayarwa ba ta da bambanci da riba, ma'ana babu bambanci tsakanin albai'u da arriba. Shi albai'u Allah ya halitta shi, shine wa halallahu albai'a wa harrama riba. Shi cinikayya Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta shi. Misali wato kaman kasuwanci, na je na saro wani abu, idan na saro wannan abin na zo na ajiye shi, sa'an nan na ɗauki wani riba na na ƙara a kai, wani in ya zo saya ya ƙara mun wannan riban. Misali kaman ka je ka sayo abu ₦5,000, in ka tashi sayarwa ka sayar da shi ₦6,000. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta maka wannan abin da ka cin ka ci riba ne. To shine wa ahallallahu al-bai'a, tunda sun ce ai innamal bai'u mislur riba, ai saye da sayarwa ma ai irin riba ne, su suke faɗa kenan. To sai Allah ya ce to ai wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halatta cinikayya saye da sayarwa, wa harrama riba, sa'annan Allah ya haramta riba. Sa'annan wato ahallallahu al-bai'a lima fihi min tabadulil manafi'i. Abin da yasa Allah ya halatta kasuwanci saboda ana samun tabadul, ma'ana ana samun exchanging na product.
Wannan ya kawo kaya kalan nasa, wannan ya kawo kaya kalan nasa, kai da ka saya ka amfana, shi ma da aka saya a gurinsa ya samu amfani. Wa harrama riba, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta riba saboda abin da ke cikin riba na cutarwa wanda kuma yake lalata dukiyar dan adam. To faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, wanda wa'azi ta zo masa daga gurin ubangijinsa game da haramcin riba, fantaha, ya kasance ya hannu gabarin cin riban nan, to falahu ma salafa, wanda ya cin ya uce shikenan. Allah ba zai kama ka da wannan ba. Wa amruhu ila Allah, al'amarin ka na gurin Allah, in ya ga dama ya gafarta maka, in ya ga dama ya azabtar da kai. Amma wa man ada, wanda kuma bayan an haramta riban ya sake dawowa ya ci gaba da cin riba ya sani, to fa ulaika ashabun nari, waɗannan ma'abota wuta ne, sa'annan hum fiha kaliduna, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai dawwamar da su a cikin wannan wutan saboda wannan abu da suka ɗauka na riba suka ci shi. To saboda haka hatsarin cin riba babban hatsari ne, yana lalata rayuwar ɗan adam, yana lalata arzikin ɗan adam, yana lalata albarkar rayuwa baki ɗaya. To shi yasa ake so ɗan adam ya guje shi, duk da cewa zamani ya zo mutane sun yi modernizing abubuwa da yawa. Akwai abubuwan da mutane suke da bukatan a wayar musu da kai a kai. Misali, kamar ka je ka ciyo bashin banki, wanda ƙarara kafin ka ci wannan bashin an tabbatar maka akwai interest a cikinsa, to wannan haramun ne ka je ka ci shi. Amma wanda babu interest a cikinsa, wanda in ka tashi mayarwa gwargwadon abin da ka karɓa shi da ka mayar, to wannan babu laifi. Sa'an nan babu laifi ka karɓi dukiya ko na gwamnati ko na banki ko na wani kamfani ko wani industry. Misali, ku zo ku yi investing, ku kama wani kasuwanci da sharaɗin cewa ita wannan miliyan 1 da aka yi investing nata nan, duk abin da ta bayar na profit da a zauna a yi percentage a raba tsakani. Kaga wannan shi misali, ban da lokacin da zan zauna ne kasuwanci, amma akwai wanda na sanna da ido akan kasuwanci, dan ce to ga wannan miliyan 1 na ɗauka na baka, a je ai kasuwanci iri kaza iri kaza, abinda wannan miliyan ɗin ta yi generating nashi na profit za mu raba, zan ɗauki percentage kaza, za ka ɗauki percentage kaza. Wannan sunansa ba riba ba, wannan sunansa albai'u, kasuwanci ne halaccacce. Amma abinda za ka karɓa in ka zo mayar da shi sai ka ƙara, to wannan shine ake. Amma ka ce ka sayo shi 6,000 ne dan a ƙara maka riba a baka 7,000 ko 8 ko 9, to wannan abin da ka ci a kai ɗin nan shi ma ka ci riba, saboda ka ƙara ka yi ƙarya akan abin da misali ka sayo wato ainihin abin da uwar kuɗinsa. To kaga wannan ya kamata a ce mutum a cikin kasuwancinsa yake matukan ihtirazi, ka fahimci me dai ke shiga gurinka, me zai ke fita, saboda duk ran da kuɗin riba ya shiga cikin dukiyar ɗan adam to yana lalata wannan dukiyar ne baki ɗaya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana dukkanin wanda wa'azi ta zo masa da yana cin riba, ya zo ya bar cin wannan riban, ya zo ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala, to shikenan fantaha falahu ma salaf, abin da ya wuce shikenan. Wa amruhu ila Allah, sa'annan kuma al'amarinsa tana gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, in ya ga dama ya yafe masa, in kuma ya ga dama ya kama shi. Amma wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khaliduna, wanda suka dawo suka ci gaba da ta'amuli da riba, to waɗannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙona su a cikin wutan jahannama, sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala zai dawwamar da su a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mana imanin mu.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Na'am. Yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqati wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asimin. Allah Tabaraka wa ta'ala ce yamhaqu Allahu ar-riba. Allah yana shafe albarkar riba. Ma'ana wato Allah na shafe dukkan wani abun da mutum ya samu in dai ta hanyar riba ne, to Allah Tabaraka wa ta'ala na cire albarka a cikinsa. Sa'annan wa yurbi sadaqat, Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake kuma na alkhairi ne na sadaka, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙara yawan wannan abin. To anan almahqu shine wato shafe albarka a cikin abu. Misali, ka ɗauki dukiyar riba ka sanya a cikin kasuwancinka ko wani haramtaccen dukiya. To wannan haramtaccen dukiyan da ka sanya shi a cikin kasuwancinka nan, Allah dai yi mahaqul barakati, ma'ana Allah dai shafe albarka a cikinsa. Sai kaga cewa baya intaji, ma'ana baya generating wani profit, ko kuma in ya kawo ma Allah Tabaraka wa ta'ala dai kawo wani asara saboda wannan abin. To shine ma'anan almahqu kenan, yamhaqullahu riba, Allah Tabaraka wa ta'ala yana goge dukkanin wani albarkan da mutum ya samu in dai ta hanyar riba ne. Da ka samu daga cikin alaman shafe wannan albarkan shine duk kuɗin da ka samu ta wannan hanyar kasuwancin ba wani aikin alkhairi da zaka iya tsinanawa tare da shi. Sa'an nan mahqul barakati zai iya zama dukiyan tana nan a yanda take bata ragu ba, amma kuma ainihin shi ƙwayan albarka ɗin Allah ya cire shi a ciki. Ka san ita nasmatul wato barakati wani abu ne wanda idan mutum baya iya idrakinsa, amma kuma yana nan yana juyawa cikin al'amura. Misali, wani yana da profit ɗin da bai wuce miliyan 1 ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan profit ɗin ko? Wani kuma na da profit ɗin da ya kai misali miliyan 5, Allah ya yi mahaƙul barakati a cikin wancan miliyan 5 ɗin. Kaga wancan tafi yawa, amma kuma wannan ɗan kaɗan ne. To wannan ɗan kaɗan mai nasmatul barakatin a cikinsa, abin da Allah zai baka daman aikatawa da shi, shi wancan mai miliyan 5 ɗin ba, shi ba zai iya aikatawa ba. Saboda ita albarkan da take cikin wannan ɗin kenan. Saboda galiban ɗan adam yana kawwana wani abu mai amfani ne da abin da yake da akwai albarka a cikinsa. Shi yasa galiban ba tarin abu mai yawa shi yake nuna albarkan abu ba. Abu ɗan ƙalilan da ka samu kuma wani Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a ciki. Wannan kuma abu mai tarin yawa ne, amma kuma Allah ya yi mahaƙul barakati a cikinsa, Allah ya shafi albarka. Wani misali da Maulana Sheikh Tahir radiyallahu anhu yake buga mana, misali irin na albarka da rashin albarka. Yace misalin albarka shine ka duba saniya. Yace a shekara sau ɗaya take aihuwa, kuma in ta tashi aihuwa ɗa guda ɗaya take aihuwa. In an sami mai aihuwa guda biyu da ƙyar ake samu a cikin garke. Yace amma karya da alade wata in ta tashi aihuwa tana aihuwan 9, 10, 15. Yace amma baka taɓa ganin an zo an wuce da garken karnuka ba. Amma kuma gashi ana aihuwansu da yawa, amma shanun nan da ake aihuwansu ɗai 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 a shekara, su kuma da ka gansu garke garke bila adadin. To wannan shine bambancin tsakanin albarka da rashin albarka. Shi wato albarka ba wai ya ta'allaka dole sai abu mai tarin yawa ba ne. Shi yasa ake so kullun ɗan adam dukkanin harakatu da sakanatu na rayuwansa yake cewa Allah ya sa mana albarka, Allah ya sa mana albarka. Hatta ɗan da ka haifa da ka ji ana cewa ake sa masa albarka. Ita wannan albarka ɗin nan in ta kama shi, to ita da ta sa masir na rayuwan ɗan adam baki ɗaya ya ta'allaka da abin da yake nufin Allah ne. Da ka ga mutum ya tashi, in albarka ta same shi, to da ka ga duk gurin da aka saita shi, zai bi wannan gurin. In karatu aka ɗaura shi, inda albarka da ka gana karatu. Idan kasuwanci ne, inda albarka da ka ga ana samun natija. In wani aiki ne ma na gwamnati, inda albarka da ka ga ana samun natija a ciki. To ita wannan kalma ta albarka ɗin nan wani abu ne na nagarta da Allah yake sanya shi a cikin abu, amma idan ɗan adam baya iya idrakin sa. To shi yasa ba wai yawan abu ba ne shine abin da ake i'tibari ba, walau kana qalilan, ko da wannan abin ɗan kaɗan ne, to ka roki Allah ya sanya albarka a ciki. Idan Allah ya sanya albarka a ciki, wannan ɗan kaɗan ɗin nan da ta kawwana abin da wancan mai yawa ɗin bata kawwanar da shi ba. Shi yasa ko ilimi ne da aka ji malamai masu tsoron Allah suna nusar da ɗan adam akan cewa ya nemi ilimi mai albarka kuma a gurin malamai masu albarka. Misali, idan ilimin ta kasance mai albarka ne, da ta bashi dama gurin kaucewa abin da Allah ya haramta masa, da ta bashi dama gurin masala abin da Allah ya umarce shi, da ta bashi dama gurin aikin alkhairi, da ta bashi dama kuma gurin neman ilimin domin tsoron Allah, kuma ya isar da ilimin don tsoron Allah. Wannan duk albarka ne yake kawo wannan. Sai ka ga misali mutum ya yi karatu, wani da aka samu Akhdari kawai ya karanta, da ƙawa'idi, da Ishmawi, da risala, da Izziya, bai tara wani tarin karatu mai yawa ya tara mujalladatu na littattafai ba, amma saboda an samu nasmatul barakati a cikin wannan karatunsa, da ka samu a nahiyarsu yana da ɗalibai sama da 1000, wanda waɗannan ɗaliban kuma sun san mabadi'uddini ne a gurinsa. Wani kuma Allah ya tara masa tarin karatu, amma Allah ya cire albarkan hasken ilimin a ciki, sai kaga gashi Allah ya tara masa tarin karatu, amma ba wanda ke zuwa gurinsa na samun amfana da wannan karatu. To wannan shine abin da ake nufi da albarka, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi yana cire wannan albarka din a cikin riba. Yamhaqullahu riba, Allah Tabaraka wa ta'ala yana shafe abin da yake cikin riba. Misali, duk abin da ka samu na riba, ka samu wani kuɗi miliyoyi mai tarin yawa, To Allah Tabaraka wa ta'ala zai tafiyar da wannan wato albarkansa, da ka ga gashi nan amma bai haifar da wani abu ba. Wa yurbi sadaqati, abin da ya zama na sadaka ne an yi shi kalisan lillahi tabaraka wa ta'ala, Allah kuma zai yi irba'insa. In an ce yurbi, ma'ana shine Allah zai developing wannan abin, Allah zai bunƙasa wannan abin. Yasa da aka ga bayan Allah suna kaucewa shubuhat ɗin haram kar yake shiga cikin dukiyansu, saboda yana lalata dukiyan ɗan adam. To haka shubuhat na haram shi ma, abin da zama shubuha ne na haramun shi ma kuma na lalata masiri na ɗan adam. Saboda duk abin da ya zo tattare da kai na shubuha na haram, wannan abin shi yake kawwana rayuwanka, mustaqbal naka. Misali, annabi ya ce ko abinci ne in ka ci haramun ko ka dawwama kana cin haramun, to da ka ga sakamakon natijan wannan haramun ɗin ne a jikin ‘ya'yan da ka haifa. Allah zai baka kangararrun ‘ya'yan da da ka yi da su ba za ka iya da su ba. Saboda natijan wannan abin da ka cin shi ya kawwana maniyyin da aka halicci wannan ‘ya'yan da ka haifa ɗin. To haka abin da ka ɗauka na dukiya ka kawwana shi ta hanyar haram, shi ma ba dai maka wani intaji mai kyau ba. Galiban wasu da aka ga sun tara dukiyan misali da haramun sun tafi kuma sun bar baya da ƙura, sai kaga Allah ya lalata bayansu. Duk na daga cikin yamhaqullahu riba, Allah na shafi albarkansa. To saboda haka dan adam ya zama na neman albarkan Allah a cikin komai. Idan ilimi da ka nema, ka neme shi domin neman albarka, ka nemi mai albarka, sa'annan ka sa ikhlasi gurin neman wannan ilimi din. Ba wai da ka nemi wannan ilimin ne don neman shuhura ko don neman ɗaukaka ko don tara wani abu na duniya ba, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya barka da wannan abin, shi ma ya zara wannan ƙwayan ilimin. Dun ba wai mujarradin karatu shine gaya ba, akwai wani haske wanda in Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka izinin isar da saƙonsa, kuma sa'an nan ka nemi ilimin kalisan lillahi don neman yardan Allah, to Allah zai sa duk maganan da ta fita a bakinka ta shiga cikin zukatan mutane kai tsaye. Wani da aka samu zai zauna ya ta magana, ya ta magana, amma da shi da wanda suka zauna suka saurari maganan, in Allah ya yarda in an tashi da shi da su duk sun manta me aka faɗa. Kaga an bashi kawai da mujarradin maganganu ne. Wani kuma in ya zauna, in yayi kalma ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, a cikin wannan kalmomin nan nasa guda biyar, sai Allah ya cika zukatan bayi da tsoron Allah da shi. Aka ce akwai wani malami daga cikin manya-manyan bayin Allah, wata rana ya tura ɗansa, bayi da lafiya ne, sai ya ce wa ɗan nasa ya je ya wakilce shi a majalisin karatunsa. Ɗan nasa ya zo ya zauna a majalisin karatu, ya zuba karatu, ya yi karatu, ya ga mutane suna zaune ba alaman wani wanda ya ji tasirin karatun. Ya dawo ya zo sanar da mahaifinsa ga halin da ake ciki fa, ni na yi karatun nan amma na ga alama man kamar ba su fahimta ba ne. Ya ce akwai wani abu ne ɓoyayye wanda Allah ke sanya shi a cikin karatun, kai tukunna Allah bai lamunce maka wannan abun baka jira. Washi gari baban ya samu lafiya ya fito gurin karatu, yana zama gyaran murya kawai in yayi sai kaga wasu suna gyara zama, gyaran muryarsa kawai tana ƙara musu tsoron Allah. To shi yasa ba wai mujarradin isar da saƙon a baki ba ne, kai mai isar da saƙon lokacin da kake isarwa zuciyanka a wani irin ƙadami take. Shin saƙon da kake isarwan ma Allah ne ya maka izini ka isar, ko kai ka je ka kama kai tsaye kawai ka kama? Ka san wasu ma fa ba su san halaran Allah tana izinin isar da saƙo ba. Wallahi akwai bayin Allah da ba sa fara buɗe baki su yi magana sai halaran Allah ta musu izini, ta musu ijaza. In ta musu ijaza sai su je su fara isar da saƙon Allah. Kuma in suka fara isar da saƙon Allah nan dole sai ka saurare su, kuma in ka saurare su dole sai ka amfana. To wannan na daga cikin albarkan da ake samu a gurin neman ilimi, amma albarkan ya ta'allaka ne tun lokacin da shi mai neman ilimin akan me yake neman ilimin, dan neman shuhura ne, dan neman ɗaukaka ne, dan neman ka buwayi mutane ne, don a ce ka iya ne, to Allah dai ya shafa albarkan kawai, sai a barka da jidali da jayayya da muƙabala ta duniya kawai. Tashi Allah ya ɗauke ka ka koma gurinsa, amma wanda a yanzu haka muna ganin ire-iren wannan mutanen sun koma zuwa ga Allah, sun gama cika mutane da surutu da hauma-hauma da hayaniya, amma Allah ya shafe albarkan karatun nasu, ba wani abu da suka bari wanda za a tuna da su bayan basa nan. To kaga wannan shi ma dinna daga cikin ta'sirul baraka, tasirin neman albarka a cikin wato abin da mutum yake nema, sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya masa albarka a cikin wannan abu.
To shine in mutum zai isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kasance zuciyarsa ya buɗe ta, tsarkakekkiya ce. Faɗi kaza, daga in na faɗi kaza zan faɗi kaza, ba haka ba ne kawai. Shi kawai tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya wakilta shi da yake isar da saƙon Allah, daga lokacin da ya zo ya zauna ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, to tun daga nan halaran Allah da ta karɓa harshen ta riƙe. Sai zamana kawai waridatu ne da suke sauka a zuciyarsa. Waɗannan waridatun da suke sauka a zuciyarsa, harshensa kuma da ta zama tana turjuma ne, harshe tana tafintan abin da yake faɗa. In an sauke masa a zuciya, zuciya ta tura wa harshe, kafin ya gama faɗan na harshen an sake sauke wani, haka zai ta faɗa, zai kasance Allah ne yake jagorantansa. To wannan ana samun sa ne idan zuciyar mutum ta zama na kyakkyawa ce, sai zama yana samun wani a gurin malaman sarfu abin da mutum da ya yawaita yi. Kafar na ɗaukan ma'anan alkufuru na kafircewa ka ƙi ka bi Allah, na ɗaukan alkufuru na ƙin godewa akan ni'iman da Allah ya maka. In ɗan adam ya ƙi godewa ni'iman Allah, shi ma a larabci ana ce masa kafara, ya bujirewa ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan wallahu la yuhibbu kulla kaffarin, Allah bai son ɗan adam mai yawan kafirce masa, mai yawan bujirewa ni'imansa, asimin kuma mai yawan saba masa, mai yawan kin masala abin da Allah Tabaraka wa ta'ala umarce shi da shi.
عند ربهم ولا
Na'am. Innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da faɗa mana. Wato ya dawo da mu magana akan infaki. Allah na saka ayoyi a nan tsakanin, yayi magana akan infaki, yayi magana akan riba, ya dawo da mu kan infaki. Duk Allah na mana magana game da wato mu'amalat bainal ashkas fil mujtama'i, ma'ana mu'amala tsakanin mutane a society, abin da ya shafi ciyarwa, abin da ya shafi riba, abin da ya shafi kasuwanci, bashi, jingina, aro. To a nan Allah ya sake da mu kan infaki. Innal ladina amanu, wanda suka yi imani, sa'an nan bayan sun yi imanin wa amilu salihati, suka yi aiki na wanda waɗannan suna daga cikin rukunai guda biyu na rukunan musulunci. To waɗannan wanda suka yi wannan, lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladansu a gurin ubangijinsu wanda yake tanada musu. Sa'annan wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, ba sa da tsoro, ba sa da bakin ciki ranar tashin alkiyama, ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai tashi bayi. To da ka ji Allah na cewa la khawfun alaihim wala hum yahzanuna, la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Ba a nan duniya ba ne ba fa wannan la khawfun alaihim din wala hum yahzanuna, a'a, a ran lahira ne. Saboda ran lahira ne mutum wato mutane da su tashi su kara hayara misla mafsusal firashi. To akwai wanda Allah yake amintar da zukatansu, wannan alfaza'ul akbarin nan wal khawf wal huznun nan, to su Allah Tabaraka wa ta'ala yana yaye musu, ba da su tashi a cikin tashin hankali ba, da su tashi ne a nitse. Shine lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladansu Allah ya tanada musu a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wala khawfun alaihim, sa'an nan ba su da tsoro ranar da ake jin tsoro, wala hum yahzanuna, sa'an nan kuma ba su da bakin ciki ranar da ake shiga halin bakin ciki.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Na'am, bismillah, fa illam azan
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون، وإن كان ذو أسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا. Allah ba irin tsoro ne na ‘yan adam ba. Misali shi ɗan adam in kana jin tsoronsa da ka yi nesa da shi ne, shi kuma Allah in kana jin tsoronsa kusa da shi kake ƙara matsawa. To tsoron Allah ba na nufin wato kake razana kake firgita da Allah ba.
Tsoron Allah shine muraqaban Allah, mushahadan Allah cikin komai, kake muraqaban Allah cikin dukkanin ahwal, wanda shine ake so zuciyar mutum ta kasance a kansa ko yaushe. Dukkanin abin da ya gifta daga gabanta, to da ta tana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan tsoron Allah nan shine masala umarnin Allah, imtisalu awamirihi wajtinabu nawahihi min haisu yarda la min haisu tarda anta. To sai Allah sai ya saukar da wannan ayan, ya ayyuhallazina amanu taqullah, ya ku wanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah, wadaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina. In dai kun yi imani, wancan sauran kuɗaɗen da ya rage a gurin mutanen nan, to ku bar musu kawai, kar ku karbo, ku bar musu. Amma fa in lam taf'alu, in kuma kuka ji kuka ce sai kun karbo wannan riban, to fa azanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Wallahi su ne mutanen da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai yaƙi da su. Akwai hadisul qudsi da yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, ko kuma faqad barazani bil muharabati. Duk wanda yayi gaba zai yi fada da waliyina, to haƙiƙa na masa izini ya je ya fito ya zo mai fada. To wanda zai fada da Allah ina zai kai labari? Maulan mu Shehu Dari ya ce mai fada da America ma ya aka ya sha, ballantana mai fada da Allah Tabaraka wa ta'ala. To man adali waliyan, wanda yayi gaba da waliyina, to na masa wato izini ya fito mai yaƙi. To yau in aka ce kana gaba da wani bawa daga cikin bayin Allah, wallahi ba da shi kake yi ba daga wannan ranan, kai mubaraza ne da Allah. Kuma duk wanda ya mubaraza da Allah ba zai kai labari ba, Allah ya gama da shi. Shine algalibu almuntaqimu alqawiyyu. Duk wanda ya mubaraza da Allah, to Allah sai ya gama da shi. To shi yasa wannan hadisin tana tsinkayar da mu hatsarin taɓa janabin bayin Allah, waliyan Allah na Allah, nagartattun bayin Allah. A samu wani mutum ya zo na cin mutuncinsu, yana zaginsu, yana ayyara su, yana aibanta su. To duk wanda da ka ga yana yin wannan galiban bai cika mutuwa da imani ba, kafin ya mutu sai Allah ya zara imaninsa, saboda ya taɓa bayin Allah. Su waɗannan waliyai bayin Allah ba sun ɗauki al'amuransu gaba ɗaya sun miƙa wa Allah ne. Allahu waliyul lazina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Allah fa shine waliyin su fa, ma'ana huwa allazi yatawalla amrahum. Allah shi yake jibintan al'amarin su. To daga lokacin da bawa ya fuskance su gadangadan da faɗa da yaƙi da gaba da cin mutunci, to a lokacin kuma shi ma fa Allah ne zai fuskance shi, saboda shi bai da komai dama. Komai nasa ya miƙa wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Dama Allah ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil ko hatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Sa'annan wala in sa'alani la u'diyannahu wala in ista'azani la u'izannahu. Kaga wannan makamin fa Allah ya ba waliyai ne fa. Allah ya ce bawana ba zai gushe ba yana kusanta na da na filfili, yana ta na filfili na ta zikiri. Allah ce hatta uhibbahu, har sai na so wannan bawan nan. To fa iza ahbabtuhu, Allah ce ran kuma daga zaran na so wannan bawan nawa ya shiga da'iratul mahabbati nawa fa, to daga wannan ranan na karɓi komai nasa na dawo da shi nawa. Kuntu sam'uhu allazi yasma'u bihi, dan zama jinsa da yake ji da shi. Wa basarahu allazi yubsiru bihi, dan zama ganinsa da yake gani da shi. Sa'annan waye da hullati yam ko yabdishu biha, dan zama hannunsa wanda yake kamawa da ita. Wa rijlahu allati yamshi biha, dan zama kafansa wanda da wannan kafan yake tafiya. Sa'annan wala in sa'alani la udiyannahu, Allah ce wallahi wannan bawan duk abin da ya roke ni zan bashi. Wala in ista'azani la u'izannahu, kuma wallahi in ya ce in tsare shi daga wani abu zan tsare shi. Allah ce ban taɓa niyan aikata wani abu na yi taraddudin aikatawa ba sai abu ɗaya, shine ɗaukar ran bawa na mumini, shi yana tsoron mutuwa, ni kuma bana ma so in tsayar da shi in tambaye shi ran alkiyama. A wani riwayan ma ce fa iza ahbabtuhu kuntuhu, in wannan bawan na so shi kawai dan zama shine. To akwai bayin Allah da sukan kai suna zartarwa ne da zartarwar Allah, komai nasu Allah ya mallake wannan abin. Su ɗin ba wai su ne suka zama Allah ba, ba yadda za a yi ɗan adam a cewa ya kai wani matsayi shi ya zama Allah. A Allah ne zai yi na so ya shiga cikin ka, zai zama ya yi na so a kai, zai zama duk abin da za ka yi kana tafiya ne ƙarƙashin iradatihi. Shi yasa akwai bayin Allah da saboda yawan tsoron Allahnsu da ambatan Allahnsu sun kai matakin da hatta ɗarsa abu suka yi a zuciyarsu, wallahi Allah sai ya musu wannan abin.
Su ɗarsa a zuciyarsu kawai. Shine wala in sa'alani la udiyannahu, in dai ya tambaye ni, daman galiban ba su cika tambayan san ba, to in dai sun tambaye shi to kuma zai ba su, in sun ce yayi kaza zai yi. To kaga wannan in an ce irin bayin Allah da Allah ba su sirrin kun fa yakuni ne, to ai ba za a yi inkari ba, tunda dama Allah shi ke bayarwa kuma bai rufe kofan bayarwa din ba. Abinda Shekul Islam yake cewa sakaniyar latifu na hawa kankan war rabbu adani maqama kunkun, Allah ya kawo ni yankin kankan, wani guri ne ko, sa'annan war rabbu Allah rabbun ne ya bani, war rabbu adani maqama kunkun, Allah ya bani maqamun kun fa yakunu. To tunda yace Allah ne ya bashi, to ai magana ya kare, ba shi ya bawa kansa ba. Tunda yace war rabbu adani, Allah rabbu shine ya bani kuma shi ke bayarwa, ba wai ni bane. To ka san ba wai ya ɗauki makamin Allah ya bawa kansa bane, tunda Allah ne ya bashi. To shine Allah yakan kai bawa irin wannan matakin ya zama duk abin da bawa ya darsa a ransa, to Allah tabaraka wa ta'ala na masa. To ka guji faɗa da irin waɗannan mutanen. In ɗan adam na faɗa da irin wannan mutanen, Allah na lalata zuriyarsa, Allah na lalata bayansa. Shine inna shani aka huwal abtar. Lokacin da aka matsawa Annabi Muhammadu, ‘'ya'yansa suna wafati suna ƙanana, ‘'ya'yansa suna wafati suna ƙanana, sai wato Qurayshan Makka suna cewa Annabi al-abtar, wal iyazu billah. In an ce al-abtar shine mutumin da wato yake da yankakken baya, in ya koma zuwa ga Allah ba wani zuri'an da zai bari a bayansa. To sai suna faɗa wa Annabi al-abtar. Allah ya ji zafin wannan abin, aka ce Allah turo mala'ika Jibrilu da rakiyan mala'iku 70,000 da kuma wahayin inna a'daina kalkausar. Annabi na zaune ya sun kuyar da kansa. Sahabbai suka ce farafa Rasulullahi ra'asahu mubtasiman, sai muka ga Annabi ya dago kansa haka yana murmushi. Sahabbai sai suka ce ya Rasulullahi, ko dai an saukar maka da wahayi ne? Annabi ya ce Allah ya saukar min da wata sura ne, sura mai daɗi, mai daraja, mai girma a cikin Alƙur'ani. Annabi sai karanta inna a'tainaka kalkausar fasalli li rabbika wanhar inna sha'ani aka. Inna a'tainaka, lallai mu ne muka baka ya Rasulullah. Me muka baka? Alkausar. Wasu malamai suka ce wannan alkausar din na Fadimatu Zahra ne, sabida ita ne ta rayu bayan Annabi, kuma duk tsatson manzon Allah da suka bayyana a duniya suka zama su ne jikokin Annabi, sun bayyana ne ta tsatsonta. Ma'ana wannan hadisin nan da Annabi yake cewa kullu nasabin wa sababin wa sihirin yanqati illa nasabi wa sihiri fa huwa baqin ila yawmil qiyamati, ko duk wani danganta da zumunta da surkunta, inji manzon Allah ce duk zai kare, amma manzon Allah ce dangina ba za su kare a doron ƙasa ba. To kuma duk dangin manzon Allah daga ganshi yau yana rayuwa alal basidati, to idan ka bibiyi silsilar tarihinsa da ta ɗauke ka ta mai da kai ne zuwa ga waɗannan a'imma ɗin nan guda 12, da ta bi da kai kansu wato Ja'faru Sadiq ne, Musa Kazimu, Muhammadul Baqir, Muhammadul Jawadi, ko dai gangaro da kai har su Aliyu Zainal Abidina, Imamul Hasani, Imamul Husaini, Sayyidatuna Fadima, Imamu Ali, har zuwa kan manzon Allah. To shi yasa wasu suka ce wannan alkausar ɗin nan na inna ɗina alkausar ana nufin Sayyidatuna Fadimatu Zahra ne. Wasu kuma suka ce ana nufin wannan tafkin nan ne da ke tsakanin siraɗi da aljanna, wanda in bayi sun haye siraɗi to sai sun tsaya sun sha wannan. Sa'annan fa salli li rabbika wanhar, ka je ka ta sallah wa ubangijinka ya Rasulullah, ka gode wa Allah. Sa'annan wanhar, ka je ka soke dabbanka. Sa'annan daga ƙarshe he mun mai da martani, inna shani aka, kaga wannan mai tsama da kai ɗin nan, wannan abokin gaban kan nan, wallahi huwal abtaru, wallahi shine mai keken baya. Ka san ba abin Allah bashi in an taɓa manzan Allah. Ko ya gama jero maganan nasa, ya gama rantsarantsan nasa, ka san in ana ji aji Allah yana rantsuwa, yayi rantsuwa ya ƙara ya kuma yayi rantsuwa, ba bace masa aka yayi rantsuwan ba, ko ya faɗi maganan ba rantsuwan tayi, amma dan ya cire shakku akan cewa in an taɓa masa shugaba ba ya ɗaga ƙafa, ya gaji na cewa nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la'ajran ghairu mamnun wa innaka la'ala khuluqin azimin fasatubsiru wa yubsiruna. Allah ce mu zuba mu gani, ga mu ga ku, mu zuba mu gani wa zai kai labari. Fasatubsiru wa yubsiruna, da mu gani mu da su wa zai kai labari, wa zai sare. Ko kaji Allah na ce maka wadduha wal layli iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al ula ya Rasulullah. To da an taba Annabi Muhammadu, to da kaji Allah martani kawai yake yi.
Wani lokacin kuma zaka ji babu rantsuwa ma, kawai kai tsaye ne kawai, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma agna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran zata lahabin. An hada da matansa a ciki, wa mar'atuhu hammalatal hadabi fi jidiha hablum min Masad. To haka Allah yake wa annabi, kuma haka Allah yake wa bayin Allah. Eh, bai bari a taba su, Allah ya bari. To waɗannan mutane guda biyu su ne Allah yake yaki da su, wato wanda yake gaba da waliyi, al'adi li awliyaullah, wanda yake gaba da waliyan Allah, sa'annan wa akilur riba. Waɗannan mutane biyu Allah ce to ku fito mu yaki. Wancan yace faqad azantuhu bil harbi a wancan hadisul qudusi, wannan kuma Allah ce fa in lam taf'alu, in ba ku bar wancan guntun kuɗin ku da yake hannun mutanen nan ba, kuka ce Allah far sai kun karɓo, to wallahi fa azanu bi harbi min Allah wa rasulihi. Ku je ku shirya ku fito yaƙi da Allah da manzon Allah. Yaƙin da Allah da ayi kuma da Annabi Muhammadu da ayi. To wanda zai yaƙi da Allah ta ina dai ga Allah? Ashe in an ce maka yaƙi da Allah, in sahabbai suka zo suka yi sahu, annabi na gaban nan, to wannan yaƙin da za a yi, to lokacin ne ake yaƙi da Allah. Gurin da annabi yake anan Allah din yake. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, amma idan kun tuba kun bar musu wancan kuɗin, to falakum ru'usu amwalikum, ainihin uwar kuɗin ku, ainihin capital ɗin, to yana nan, amma wancan guntun ruban ku rabu da shi. La tazlimuna wala tuzlamuna, kada ku zalunta, sa'annan kuma kar ku zalunce su. Wa in kana zu usratin, in kuma waɗannan wanda kuka ba su bashin nan, sa'annan a cikin bashin akwai riba, suka zamana suna da wato sun shiga halin kakanikayi na rayuwa. Misali akwai wanda wato ya shiga cikin halin musiba ne, sai ya je ya ce da Allah a taimake shi a ranta masa wata kammiya ta kuɗi. To da wanda yake ara masa wannan kammiya ta kuɗi ne, shi kuma wanda zai bashi kuɗin sai yake cewa to zan baka, dan baka naira 100,000 rance, amma ran da ka tashi dawo min da wannan 100,000 nan, ina so ka ƙara min naira 20,000 akai. Shi kuma yana ganin idan bai karɓa ba zai shiga wani yanayi. To kuma daman musulunci a ka'idanta ad-daruratu tubihul ma'zurat, abin da ya zama laluri ne to ya halatta maka abin da Allah ya haramta maka. Kamar yadda Allah ya faɗa mana game da haƙƙin cin mushe ko, faman turra ghaira bagin wala adin fala isma alaihi. In dan adam ya shiga cikin halin yunwa, in bai ci mushe ba zai mutu, musulunci ta halatta maka ka ci mushe. In ya kasance baka da wata maslaha sai karɓan wannan kuɗin, in baka karɓa ba da ka shiga wani yanayi misali, to musulunci ta halatta maka ka karɓa. Ad-darurat tubihul ma'zurat. To amma shi mai karɓan in ya zo fa, wa in kana zu usratun, in wanda za a karɓi kuɗin a gurinsa na cikin halin wahala na rayuwa, to fa naziratun ila maisaratin, a jinkirta masa zuwa ga wani ɗan lokaci har ya samu sauƙin rayuwa da zai iya biyan bashin da ya karɓa ɗin. Amma in dai mayar babu ruban a ciki, ya mayar da ainihin gundarin kuɗin da ya karɓa ɗin. Amma wa anta saddaqu khairul lakum, in kun bar musu ma a matsayin sadaka, ba sai kun karɓo ru'usu amwalikum ɗin ba, yafi alkhairi in kuntum ta'lamuna, idan kun kasance kun sani. Na'am. Na'am. Bismillah. Wattaqu yawman.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Na'am. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wannan ita ce akiru ma nazala min alquran alkarim. Wannan ita ne ƙarshen wahayin da aka yi wa manzon Allah. Wasu kuma daga cikin malaman ulumul Qur'an suka ce al-yawma akmaltu lakum dinukum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina na cikin suratul ma'ida ita ce akiru ma nazala min al-Qur'an al-karim. Amma malamai sun fi ittifaki akan ita wannan aya din, saboda bayan saukan wannan ayan kwana 9 manzon Allah ya ƙara a duniya. Daman an saukar da wannan ayan lokacin manzon Allah yana cikin halin jinya. Annabi ya isar da sakonta a lokacin da yayi wa'azin bankwana wa sahabbai kafin yayi wafati. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wata rana, turja'una fihi ila Allah, wanda a wannan ranan ne za ku koma zuwa ga Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, duk wani abun da rai ta aikata a wannan ranan to tuwaffa, Allah zai cika mata abin da ta yi. Faman ya'mal miskala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal miskala dharratin sharran yarahu. Sa'annan wa hum la yuzlamuna, sa'annan ba za a zalunci bayi ba, Allah zai ba wa kowa gwargwadon abin da yayi, Allah zai waffara wa kowa kuma haƙƙinsa domin a tabbatar da al'adalar rabbaniya, adalcin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine suka ce wa fiha tadhkirul ibadi bizalika al-yawm al-asib ash-shadid. A wannan aya akwai fadakar da bayi Game da firgici irin na wannan rana, ranan tashin alkiyama, rana mai firgitarwa, ranan da za a haifi yara da furfura a kayansu. To wannan ayan tana tsoratar da mu dangane da wannan rana. Hazihi al-ayatu, Ibn Kasir ce wannan aya akiru ma nazala min al-Qur'ani, tane ƙarshen abin da ya sauka na Alqur'ani. Wa qad asha an-nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da nuzuliha tis'ata layalin thumma intaqala ila ar-rafiq al-a'la. Bayan saukan wannan ayan kwana 9 manzon Allah ya ƙara a duniya, sai kuma yayi intiqali ya koma zuwa ga Allah, wanda ita ce al-musibatul kubra a duniya, wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu ga Annabi Muhammad, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya lamunce mana ziyarar manzon Allah. Kuma insha Allah azza wa jalla muna so mu sanar da za mu rufe tafsiri jibi, saboda dan waɗansu uzurora da muka zauna muka tattauna da sauran ƴan uwa da muke gudanar da karatu da su. Gobe za mu rufe karatu albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na'am, gobe ba? Gobe za mu rufe karatu insha Allah. Gobe za mu rufe karatu, na'am. Insha Allah azza wa jalla in mun samu dama karatun namu gobe ya ba mu dama mun karasa wannan aya ta bashi, idza tadayantum, mafi tsawon aya alqur'ani kenan. Mun gama wannan sura ta suratul Baqara, to fa lillahi alhamdu, sai mu gama ta a gobe kenan, sai kuma mu yi katama gobe mu rufe. Albarka Annabi Muhammad. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya karɓi ibadan mu, Allah ya yanta mu, Allah ya tsarkake mana zuciyar mu, Allah ya haskaka mana zuciyar mu. Albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin alladhi kana idza masha fil barri al-afqari ta'allaqat al-wush bi azyalihi, salatan wa salaman da'imaini mutalazimaini bi dawamati Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.